Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na so yan uwa, insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu fara gabatar da wani sabon series wanda muka mai da take wato ainihin Hack the Box, okay? So Hack the Box ya kasance website ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen ganin ka haɓaka skills ɗinka na cyber security da kuma ethical hacking, okay? Just like kamar yadda muka yi video a baya game da Over the Wire, wannan ya kasance a irin wancan ne, okay? Bi ma'ana capture the flag program ne, okay? So yanzu kai tsaye abin da nake yi shine na ƙirƙiri directory mai suna wato ainihin challenge na farko, wanda shine starting point, okay, a cikin terminal ɗina. So yanzu kai tsaye za mu shiga cikin wato ainihin browser ɗinmu domin mu wato ainihin je zuwa ga wannan website ɗin, okay? So za mu rubuta hackthebox.com, okay? Sunan website ɗin kenan, hackthebox.com. So za mu jira shi ya dawo. So kai tsaye kafin nan, kamar yadda kuke gani a Hack the Box, wannan shine website ɗin. So za ku iya yin abubuwa da yawa a cikin wannan website ɗin. Akwai irin su hackers, akwai irin su wato ainihin universities kamar yadda kuke gani, akwai products da abubuwa daban-daban dai kamar yadda kuke gani. So akwai challenges ɗin da yawa wanda za mu yi wanda sun kasance VIP challenges ne, wanda ba lallai ka yi shi a free account ba, okay? So abin da za ka yi shine za ka je ka danna akan join now, okay? So ni already ina da wato ainihin account, shi yasa bayan na danna join now za ku ga cewa kai tsaye yana redirecting zuwa wato ainihin account ɗina, okay? So ku ɗan gafarce ni, za ku ga kuna jin background noise, ku gafarce ni saboda wannan. So abu na farko, a bayan ya buɗe za ku ga cewa yanzu muna cikin wannan website ɗin ne. So amma by default ya shiga cikin account ɗina ne na Cyber Exploit kamar yadda kuke gani a nan, okay? So now baya ga haka, zan ƙaddara cewa already ka riga da ka ƙirƙiri account, sannan ka yi login zuwa wato ainihin profile naka, okay? So kamar yadda kuke gani, wannan shine Hack the Box, okay? A hannun hagu za ku ga cewa muna da tabs. Na farko akwai home tab, ga dai sunan dai profile da sauransu, okay? Sannan a nan tsakiya kuma za ku ga muna da irin overview, irin abubuwan da Hack the Box yake wato ainihin ba mutane su yi. Sannan daga ƙarshe, ko in ce abu na biyu da za mu gani shine a profile. Za ka iya zuwa ka caccanza waƴansu abubuwa a profile ɗinka, za ka iya ƙara waƴansu bayanai da sauransu. Kamar yadda kuke gani, akwai activity, profile settings, ga dai su nan kuna gani daban-daban, okay? So haka zalika ba iya profile ba, muna da wato ainihin teams. Za ka iya ƙirƙiran teams, maybe ku yi hacking ɗin wani machine na daban. So akwai tab wanda ake kira da labs, okay? So a ƙarƙashin labs ɗin nan muna da wato ainihin abubuwa daban-daban irin su machines ko challenges ne. Maybe za ka iya challenging wani, ku buga wani machine a ga waye zai yi saurin iya hacking ɗin machine ɗin da sauransu, okay? So akwai abubuwa da yawa irin su ranking, akwai battleground, okay? Akwai maybe kamar yadda na ce za ku iya challenging wani ku yi wani abu na daban maybe da sauransu. So haka zalika akwai machines kamar yadda kuke gani. So wayannan su ne machines ɗin da Hack the Box yake offering domin ka yi hacking ɗinsu free of charge. Wayanda suke son su yi attacking ɗin machine ba tare da sun yi wani abu illegal ba, I think the recommended way shine ku je irin wayannan CTF website ko in ce programs wanda za ku yi hacking machines ne, ga su nan kala daban-daban. Akwai Windows, akwai Linux, akwai wayansu operating system ɗin, ku yi hacking ɗinsu, ku jarraba skills ɗinku, okay? So wannan maybe tana da abu kaza da za ka yi amfani da ita, za ka yi amfani da skills kaza ka gano access da sauransu. So akwai abubuwa da yawa dai da za ku iya yi game da hack, wato ainihin Hack the Box. So abu na biyu shine challenge. Okay, so challenges, kamar yadda na ce, akwai challenges based on category na ethical hacking irin su crypto, miscellaneous, forensics da reverse engineering, web database exploitation da sauransu. So wayannan na nuna muku kamar yadda Pico CTF na ce muku yana yin wayannan abubuwa. Wayannan da kuke gani duka wayannan machines ne, akwai mai sauƙi, akwai mai wahala. Okay, so yanzu za mu koma home domin mu fara wato ainihin focusing akan abin da ya kamata mu yi. So yanzu haka za ku ga cewa ina cikin account ɗina ne, so wannan shine home. So abu na farko da za mu yi focusing a kai shine wato ainihin starting point. Okay, starting point yana nufin like point da aka fara ko farawa kenan, right? So za mu yi focusing ne akan wannan starting point for now. Maybe in ya so a bidiyon tunda zai kasance series ne, za mu dinga yin shi part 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 part, za mu dinga taɓa maybe daga starting point da me da me za ka iya yi. So bayan ka danna akan starting point, zai kawo ka nan. Kamar yadda kuke gani, muna da tier 0, Tier 1 da kuma wato ainihin complete tier 1. Okay, so tier 0 shine kamar basics intro kenan, wanda already na riga da na fara recording video na biyu game da wannan wato ainihin website ɗin, okay. So now, so wannan shine ake kira da Hack The Box. So yanzu za mu fara insha Allah focusing ne akan wato ainihin starting point tier 1. Okay, tier 0 nake so in ce, ba tier 1 ba, okay. So yanzu za mu yi scrolling ƙasa kamar yadda kuke gani, wayannan su ne challenges ɗin irin su meow, found, dancing, redeemer, explosion da kuma wato ainihin pregnation ne ko da sauransu. So already na riga da na yi hacking ɗin machine sannan shi yasa kuka ga yana sa machine pwned. Okay, so now idan muka danna akan na farko meow, za ku ga cewa ga tag, wannan shi ake kira based on maybe ethical hacking ɗin abin da za ka yi. Okay, so ga walkthrough, in kana buƙata za ka iya downloading ka ga yadda ake warware wannan challenge. Okay, so suka ce connect to the starting point VPN before starting the machine. So abin da zan yi shine zan danna akan starting point ɗin can, sannan za mu danna akan open VPN ɗin nan. Okay, so starting point za mu koma, za ku ga wani arrow a can, sai ku danna shi, sannan ku danna akan open VPN. Open VPN yana ba mu dama mu yi connecting zuwa Hack the Box kai tsaye. So za ka yi download ɗin open VPN ɗin nan. Idan muka danna akan download, so wannan kai tsaye zai ba mu dama mu iya saving ɗin shi. So ni already ina da shi, so don haka zan dai nuna muku. So za ka danna akan save, sai ka danna OK. So wannan kai tsaye zai kasance a cikin downloads folder ɗinka a cikin Kali Linux ɗinka. So ni already ina da shi amma ba a downloads folder ba, hasali yana cikin wannan folder mai suna starting point, ko kuma in ce Hack the Box starting point, kamar yadda kuke gani gashi nan, starting point cyber exploit.open.ovpn, OpenVPN kenan. So domin yi run wannan file ɗin, wannan yana baka dama kai connecting kai tsaye da Hack the Box ne a madadin kai connecting kai tsaye da kwamfutan ka saboda tsaro. Okay, ko da wani zai iya hacking ɗinka, zaka wannan zai kasance zai taimake ka. So domin aiki da shi zaka ce sudo openvpn starting point sunan VPN ɗin, okay. So sudo openvpn sunan VPN ɗin, za ga sunanka ne, ko kuma ce sunan challenge ɗin starting point dot ovpn. So wannan shine hanyar da ake bi domin a yi connecting zuwa ga open, wato ainihin open VPN a cikin Hack the Box, okay. So wannan idan muka zo video game da try hack me, the same procedure ne haka. Okay, so already na riga da na ƙirƙira wata folder mai suna wato ainihin meow kamar yadda kuke gani, sannan na ƙirƙira wata folder a cikin meow ɗin mai suna nmap, sannan daga ƙarshe muna da wata file mai suna readme.md, okay. So now abin da zai faru shine za mu je mu yi focusing ne yanzu akan wannan challenge ɗin na meow. So yanzu na yi ƙoƙari na yi resetting ne based on wancan Open VPN ɗin da na fara running ɗin shi, za ku ga cewa yana running a cikin terminal ɗina. So yanzu zan tabbatar muku da cewa yayi connecting kamar yadda kuke gani. Idan kuka sa ido za ku ga cewa in na danna akan start VPN, kun ga ga IP address ɗina ya riga da yayi connecting. Wannan shine public IP address ɗina a wannan website ɗin, sakamakon na ina aiki da Open VPN ne. Okay, in ka ga dama za ka iya regenerating ɗin VPN ɗin ba tare da ka yi aiki da wannan ba, sannan ka ga dama ka iya canza protocol ɗin da kake so, UDP ne ko kuma TCP. Okay, so now yanzu kai tsaye abin da za mu yi shine ga challenge na farko suka ce a kafin nan mu click to spawn the machine, bi ma'ana mu kunna machine ɗin kafin mu fara hacking ɗinta. So yanzu kai tsaye da muka kunna, muna jiran shi ne ya dawo mana da IP address ɗin machine ɗin kafin kai tsaye mu fara attacking ɗinta. So amma kafin nan, task na farko suna tambayan mu, what does the acronym VM stands for? VM yana nufin virtual machines, okay, virtual machine ko kuma virtual machines, okay. VM, virtual machine, wannan na san shi tun da daɗewa. So kun ga cewa a skills ɗin da nake acquiring, not just a Hack the Box, Try Hack Me yana taimako ƙwarai da gaske. So yanzu kai tsaye abin da za mu yi shine kafin IP address ɗinmu ya bayyana, za mu fara keeping notes. Kun sani ina son keeping notes saboda maybe in the nearest future, ko nan da shekara nawa ne, zan iya dawowa in ga yadda na yi na warware wata matsala dangane game da wannan challenge ɗin na Hack the Box, okay. So sunan challenge ɗin wato ainihin starting point, sannan category na farko shine meow. Okay, so shine room na farko wanda za mu fara attacking, meow. Akwai category daban-daban ko in ce rooms daban-daban wanda suka shafi meow, dancing, redeemer da sauransu dai, okay. So yanzu kai tsaye na rubuta sunana da kuma kwanan watan da na fara yin wannan series ɗin, ko kuma in ce na fara wannan challenge, duk da dai ba wannan shine farko ba, na riga da na yi attacking ɗin machine ɗin tun farko, kana na zo na fara yin bidiyo game da ita, okay. So baya ga haka, Yanzu a haka da kuke gani ina keeping note ne, okay? So zan rubuta attack vector namu, bi ma'ana a nan za mu sa IP address ɗinmu da kuma maybe in mun samo wasu open ports da sauransu, okay? So yanzu abin da zai faru shine na koma cikin browser ɗina, ga IP address ɗin ya riga da ya bayyana. So zan kwafe shi domin shine za mu yi attacking, okay? So in ka ga dama za ka iya stopping machine ɗin ko kuma ka yi resetting ɗinta kai tsaye. Hack The Box ya baka wannan dama. So kamar yadda na faɗa muku, VM shine tambaya ta farko. So already na riga da na amsa tambayan, gashi nan kuna gani, virtual machines. Sannan VM yana nufin virtual machines. Haka zalika duk inda kuka ga wajen asterisk asterisk ɗin shine wajen da aka rubuta amsanka. So ga tambaya ta biyu, ko mu ce task na biyu. Okay, so what tool do we use to wato ainihin interact with the operating system? So kada ku manta, a wannan za mu yi amfani da terminal ne, okay? So sunan tool ɗin da za ka yi amfani da shi wajen maybe hacking ɗin machine ɗin terminal ne, saboda a nan ne za ka iya run ɗin Nmap ɗinka, kai run ɗin abubuwa daban-daban. So yanzu kai tsaye za mu fara wato ainihin running ɗin Nmap script namu, ko kuma mu ce Nmap tool ɗinmu. So za mu ce Nmap tag sc for service for default script, tag sv for default script, tag on to output to Nmap version. Sannan sunan file ɗin shine initials. Wannan zan zo in yi muku videos sukutun guda game da wannan tag on ɗin, me ma'anar shi, okay? So ga dai shi nan mun sa IP address ɗinmu, sannan muna jiran machine ɗin ya dawo mana. So by default mun ce Nmap idan baka yi specifying port ba, yana scanning ɗin port 1000 ne kacal, okay? So yana scanning ɗin port ƙwaya 1000, baya wuce haka. Idan kuma kana son duka ne, mun ce muna da port 65,000 ports, 65,534 ports. Wannan su ne ports ɗin da muke da shi. So za mu koma cikin note ɗinmu domin mu sa wannan IP address ɗin target ɗin nan namu, okay? Na'am. So the first thing da ya kamata ka yi in dai a challenge ne irin wayannan su ne, bayan an baka IP address ɗin, shine kawai ka fara running Nmap scan, saboda a nan ne za ka gane da wani port da wani port ne yake a buɗe, okay? So za ka iya gano SSH in yana buɗe da sauransu, okay? So task na biyu, za mu koma wato ainihin mu fara rubuta task a cikin note ɗinmu, sannan a gefe za mu dinga saka amsoshinsu, okay? So za mu rubuta maybe questions ko kuma task, ta yadda za mu gane cewa okay, wannan duk abin da yake a ƙarƙashin nan yana nufin wato ainihin questions ɗin nan ne, okay, wanda suka tambaye mu a cikin wannan room ɗin, okay? Za mu ce questions slash task. So question one shine, what does the acronym VM stands for? Wanda muka ce shine virtual machine. VM yana nufin virtual machine, okay? Now virtual machine, okay. So question two shine suka tambaye mu, what tool do we use to interact with the VM ko in order to wato ainihin command, in order to issue commands via menene menene? Ga yan kuna gani, via command line. So an ce command line ana nufin terminal kenan. So da terminal ne za mu yi aiki domin mu samu wato ainihin abubuwa daban-daban dangane game da target ɗinmu, okay? So tambaya ta uku shine suka ce, what services do we use from the our VPN connection into Hack the Box? What service do we use to form our VPN connection into wato ainihin Hack the Box? So kun ga cewa ƙarshen amsan zai kasance akwai N, okay? So what service, wani service ne muke amfani da shi? Shine Open VPN. Open VPN da shi muke connecting, saboda kada a samu wani hacker wanda yana nan yana intercepting ɗin website ɗin Hack the Box, kana ya zo ya samu wayansu abubuwa game da mu, okay? So shi yasa suka ba ku damar ku yi aiki da Open VPN, okay? So task na gaba shine suka ce what is the, okay, bari na ga tambayan da kyau. Nmap ɗinmu ya riga da ya dawo. Kun ga cewa port ɗaya ne kawai a buɗe, wanda shine port 23, TCP ne kuma is open. Sannan sunan service ɗin telnet, sannan Linux telnet D shine version ɗin da yake running. Sannan operating system ɗin kai tsaye kuna gani Linux ce a ƙasa. Linux operating system ne wadda za mu yi hacking ɗinta kenan, okay? So now so za mu ce telnet, wanda port ɗin shine 23 idan ba ku manta ba. So telnet 23, 21 mun ce FTP, 22 SSH, 23 telnet. Wayannan su ne ports ɗin da ya kamata ku sani, they are very very important, okay? Sannan version ɗin telnet ɗin nan shine wato ainihin telnet D, okay? Wasu ce maybe ko 2 point kaza ko kaza kaza, a'a, telnet, Linux telnet D shine version ɗinta, okay? So now so za mu ci gaba da game da wato ainihin Attack ɗinmu. Okay, so now me kuma again that is important? OS ɗin mun ce Linux ne, operating system ɗin kenan. Sannan a Linux kernel ne take running. So Kali Linux shine target ɗinmu. Now, so tambayar nan da suka ce, "What is the abbreviated name for the tunnel?" Okay, ban ga tambayar nan da kyau ba. So kafin nan dai ya kamata mu san wani wato ainihin command ya kamata mu gano IP address mu. So za mu ce IP addr ko kuma ka iya cewa ifconfig. So kun gani muna inet address wanda shine 10.10.15.117, yana running ne a tun 0. So abin da yasa yake running a tun 0 saboda mun kunna wancan Open VPN ɗin. Amma yanzu idan actual IP address ina nake nema, zan je wato ainihin a ƙarƙashin WLAN 0, a nan ainihin IP address ina yake. So tun 0 shine amsar mu, saboda da shine interface ɗin da muka yi amfani da shi wajen VPN domin mu fara wannan Hack the Box challenge ɗin. So za mu rubuta tun, ba sa buƙatar 0 ɗin, so tun, tunnel kenan ko? So yana nufin tunnel. Haka zalika idan normal IP address ɗin Kali ɗina ne, za ku ga cewa yana ƙarƙashin WLAN 0, wanda shine inet address ina 192.168.43.249 shine IP address ɗin Kali ɗin. So wancan Open VPN ɗin ya kasance a tsakiya tsakanin kwamfuta na da kuma Hack the Box website. Okay, so an samu shine wato ainihin tun 0. So za mu rubuta note ɗin nan dangane game da tambayan nan na huɗu, wanda shine suka ce what is the abbreviated name for a tunnel? Okay, what is the abbreviated for a tunnel interface in the output of our VPN boot up sequence output, wanda shine tun 0. So ta yaya muka gano haka? Ta hanyar amfani da ifconfig ko kuma ifconfig ko kuma IP space addr, IP address kenan. Wannan the same commands ne da IP ko in ce ifconfig. Okay, now so tambaya ta gaba shine suka ce, "What tools do we use to test our connection to the target with an ICMP echo request?" So wannan by default shine ping command. So domin kai attacking ɗin kowane website, ka tabbatar da cewa website ɗin yana running, so zaka ce ping IP address ɗin ko kuma domain name ɗin wannan website ɗin. Misali, zan iya cewa ping Hausa Hackers ko kuma ping IP address, sai in sa IP address ɗin. So bari na testing ku gani a cikin terminal. Misali, zan ce ping, okay, ping, ping command. So ping yana baka daman ka tabbatar da cewa host ɗinka is running and is up. Okay, so zan ce ping, bari na kwafo IP address ɗin. Okay, so ping, bari mu kwafa IP address. IP address is one of the important thing da za mu yi ta amfani da shi a wannan bidiyon. Okay, so za mu ce ping, za mu yi pasting IP address ɗin. So kun ga yana dawo mana da shi, yana ce mana 64 byte ga ICMP request ɗin nan namu, sannan ga TTL, bi ma'ana time to live, time to live ake kiran shi TTL. Okay, so wannan yana nufin target ɗinmu is running. Inda baya running, ba zai dinga dawo mana da wannan request ɗin da mun riga da mun gwada ne. Okay, so wannan ping command ɗin kamar an ce ana iya amfani da shi wajen DDoS attack, amma ban dai sani ba. So maybe zan yi bincike game da haka. Okay, so kuma ku bincika. So now ping shine wato ainihin amsar mu game da wannan task ɗin. So tambaya ta gaba suka ce, "What is the name of the most common tool for finding open ports in the target?" So wannan zai kasance Nmap kenan ko? Saboda Nmap tool ne wanda yake nufin network mapper. Ana amfani da shi ne wajen scanning ɗin network ɗin target ɗinka domin ka gano open port da kuma filtered port. Idan ma akwai closed port, duk zaka gani a cikin wannan network ɗin. So tool ɗin shine wato ainihin Nmap. Therefore answer mu ita ce Nmap, kamar yadda kuke gani respectively. Okay, so Nmap yana ba mu damar mu gano open port akan target. Now, so tambaya ta gaba suka ce, "What service do we identify on port 23?" So service ɗin shine telnet, kamar yadda kuka gani a Nmap scan namu. So service ɗin shine wato ainihin telnet. So amma kafin nan bari mu rubuta question 7, sannan za mu yi pasting ɗin question ɗin nan, sannan nuna muku shi a cikin wancan scan ɗin da muka yi na Nmap a farko. Okay, so port 23 mun ce TCP ne. So za mu koma Nmap scan ɗinmu. So kun ga cewa service ɗin da muka, wannan shine wato ainihin command ɗin da muka yi amfani da shi. Service ɗin a port 23 wanda state ɗin is open, service ɗin kuma shine telnet. Okay, so shi wannan shine answer mu, telnet. Ga version ɗin kuma Linux telnet D. Okay, ga operating system ɗin wanda take Linux operating system. So anan telnet shine answer mu. So za mu kwafa wannan, za mu ce copy, Sannan za mu koma tambayar mu ta bakwai. To kun gani, telnet shine answer. So already kamar yadda na faɗa muku, na riga da na amsa wayannan tambayoyin, okay? So now so answer mu zai kasance telnet, okay? So question number 8 now, we keep moving. Question 8 yana cewa, what username is able to log into the target over telnet? So wannan za mu iya wato ainihin testing usernames daban-daban. Wani username ne zai baka daman kai login zuwa target ɗinka ba tare da password ba? So a nan in this case, tunda na ga T, maybe zai kasance root ne. Kamar yadda kuke gani, amsar mu zai kasance root ne. So ta yaya? Bari mu testing ɗin shi kai tsaye ku gani ta hanyar amfani da telnet command. So za mu ce telnet, sannan za mu kwafo IP address ɗin, za mu yi pasting, sannan zai tambaye mu username, sai mu rubuta root, sannan zai kasance blank password. So za mu kwafa IP address, za mu ce telnet, paste the IP address, hit enter, sannan za mu rubuta, ok, bai tambaye mu ba a nan, ya kamata in jira shi ne ya tambaye mu, okay? So hello, hello, Hack the Box, are you there? Cyber exploit. Okay, so yanzu yake dawo mana da cyber exploit, ya ce mu sa password, login incorrect, new login. Wannan I was like testing for, I was thinking zai shigar da mu ne kai tsaye zuwa machine ɗin. So dole sai na yi wato ainihin cancel ɗin shi, ko in ce sai na yi exiting ɗin shi domin mu ƙara running ɗin shi, mu tabbatar da cewa a root account ɗin nan is available, okay? So bari na control C ko kuma control Z idan bai yi ba, mu danna control X. So bari mu sa dai root ɗin mu gani. So kun gani, muna saka root a matsayin username ɗin mu, ga dai shi nan ya riga da ya shigar da mu cikin account ɗin nan. Amma bari na ƙara tabbatar muku ta hanyar amfani da telnet IP address ɗin nan. To za mu jira shi a nan, ba zan rubuta komai ba har sai ya nuna mana wannan Hack the Box icon ɗin nan, okay? Ko kuma mu ce figlet ɗin nan, okay? Now, so new login, ko in ce meow login. So anan za mu rubuta root, wanda shine kuna gani muna rubuta root, bai tambaye mu password ba. Kai tsaye yanzu mun fita a cikin Kali ɗinmu, mun shiga wato ainihin cikin wannan machine ɗin mai suna meow. Mun yanzu mun yi hacking ɗinta, za mu iya komai a nan. Inda a ce wannan real machine ce, za ka iya yin komai da komai a ciki. Okay, so answer mu ita ce root. Okay, so yanzu tunda mun shiga root, me ya kamata mu yi? Ya kamata mu shiga cikin foldoji mu ga a ina muke, wani file da wani file ne akan cikin machine ɗin da sauransu. So za mu koma cikin note ɗinmu, sannan mu rubuta flag, saboda tambayan ƙarshe suna tambayan mu submit the root flag. Mu yi submitting ɗin root flag, flag ɗin da muka samu bayan mun shiga wannan machine ɗin. Okay, so za mu rubuta flag, okay, sannan root flag zai kasance, bari mu je mu nemo shi yanzu. Okay, so tunda already muna cikin machine ɗin, bari na clear. Kafin nan dai bari mu ls. So kun ga muna da wani flag.txt. So bari mu ls tag la, maybe akwai wasu hidden files da wasu abubuwa. So the best thing da ya kamata ka yi, za ka iya catting wancan flag.txt ɗin. So amma yanzu tunda muna da shi flag.txt, za mu iya reading ɗin shi kenan, okay? So bari na gwada yin clear. Okay, sannan za mu ce cat flag.txt. Okay, cat flag.txt. Na'am, so kamar yadda kuke gani, wannan shine password ɗinmu. So mun riga da mun gama wannan room ɗin, wannan shine root flag ɗinmu. Sannan za mu yi pasting ɗin shi a cikin note ɗinmu, sannan za mu koma cikin website ɗin nan mu yi submitting root flag, wanda is the same thing wanda na yi submitting a baya. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. Okay, so wannan shine level na farko game da wato ainihin starting point a cikin Hack the Box, wanda kun ga cewa ya taimake mu, mun san menene FT, mun san menene telnet, sannan mun yi amfani da Nmap wajen scanning ɗin abubuwa daban-daban. Okay, so yanzu kai tsaye na riga da na fita cikin machine ɗin. So ga note ɗinmu kamar yadda kuke gani. So yanzu zan iya shiga maybe cikin folder nan tawa ta Nmap maybe. Okay, so zan yi clear again. Mun riga da mun gama wannan room ɗin. Okay, now so yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan karan shine zuwan ka farko zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, ka yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna da wata tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, so kamar yadda kuke gani, kamar yadda na faɗa muku, yana da kyau ku yi keeping note. So wannan shine note ɗinmu. So ya kuke ganin note ɗin? Very very beautiful.
Okay, yanzu ko da a ce ya kai shekara nawa ne, za mu iya dawowa cikin note ɗin nan mu ga yadda muka warware wannan challenge ɗin, okay? So yanzu kai tsaye abin da ya kamata mu yi, mun riga da mun gama wannan challenge ɗin na meow. So a machine ɗinmu na gaba, wanda shine found, za mu yi ƙoƙari mu ga maybe mun haɗa su da found da dancing a cikin bidiyo ɗaya, wanda na riga da na yi bidiyon already, shine na fara yi ma kafin wannan meow ɗin. So now, sannan bayan mun gama wannan, akwai challenge daban-daban wanda ya kasance na VIP ne, ba za mu iya yin su ba, okay? Now, so da wannan mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.